Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A hankali anti ke jan motar kamar ba ta so mu isa gida. Sai ta ɗauke kan motar ta yi wata hanyar daban inda muka isa wani katafaren asibiti. Ta ɗauki jakarta ta ce in biyo ta. Na gane asibiti ne na ƙwaƙwalwa daga karanta sunan. Wani bakin ciki ne ya tokare na ƙi fita. Daga baya kawai sai na ɗaura hannaye na aka na saka mata kuka ina cewa, ke ma haukan zaki lankaya min? Anti ta kiɗime. Mutanen da ke wajen kuwa sun saba ganin irina, sai ba su wani mai da hankali a kanmu ba. Waya na ga anti ta ɗauko tana yi. Daga can gefe sai ga wani likita mai kamala ya fito tare da ma'aikatan jinya guda biyu ƙarfafa da su. Ma'aikatan suka ce, salin alin, ki bi mu mu shiga ofishin likita. Idan kika yi gardama kuma za mu saka ki a ɗaki mu rufe ki. Ai jin haka na haɗiye kuka na baki ɗaya. Ina kuma sakawa a raina gara fa in nutsu, idan gwajin su ya nuna lafiya ta kalau kowa zai shafa min lafiya. Likita ya buɗe firjin sa ya ɗauko fresh milk mai sanyi ya buɗe ya tsiyaya min a kofi ya miƙo min da murmushinsa. Bayan ya bani kujerar da ke fuskantar sa na zauna. Anti na tsaye a can gefe sai na kasa tankwaɓe wannan kulawar tasa. Ko babu komai shi babu kallon mahaukaciya a tattare da ni cikin idanuwansa. Dama a yunwace nake, na karɓa na shanye, ya ƙara min na kuma shanyewa. Na limshe idanuwa na, nutsuwa ta ziyarce ni. Ya bani kujerar kusa da shi ya ce na zauna ina satar kallon anti. Ya buɗe fayil ya ce, yaya sunan ƙanwar tawa? Suna na Baɗo, na amsa a gajarce. Fuska a gimtse ya ce, Siyama dai ko? Ana nufin Ramadan ko? Kyakkyawar yarinya da ke haka ki ce sunan ki Baɗo? Sai ya bani dariya da ta sa ni murmusawa. Anti ma ta murmusa cikin damuwa. Ta ce masa Baɗo yana nufin kyakkyawa. Ni kuma na ce Aisha Siyama sunana. Likita ya ce, yauwa, ko da na ji. Siyama, mamanki ta kawo ki a bisa zargin ko kina da matsala. Haka ne? To ai ko na ce maka lafiya ta kalau ba lallai ne ka yarda ba. Tunda an ce majority carries the vote ko? Dr. Amir ya yi murmushi ya ce wani lokacin majority ɗin suna taruwa su duka su zaɓi wrong action da zaki ga ya zo ya dame su baki ɗayansu. Waɗanda suka zaɓi ƙalilan sai ki ga su ne on the right path. Don haka Aisha Siyama, saki jikinki kin ji? Ni bana cikin wannan majority ɗin mutanen da ke miki kallon kina da taɓuwa kin ji? Ina kan katanga ne ina kallon yadda rikicin zaɓen yake gudana. In an gama, a matsayina na likitan ƙwaƙwalwa sai na yi alƙalanci na gaskiya a tsakaninki da su. Wani murmushi ne ya suɓuce min, na ji kamar in gamsu da abin da ya ce min. Wata zuciyar na cewa wayo ne kawai da hikima irin na likitoci idan suna son sanin gaskiyar abu. Dr. Amir ya ce, Aisha Siyama, menene damuwarki har kike zana rediyo akan NECO answer sheet ɗinki? Kuma answer sheet ɗin ma na mathematics. Duk abin da kai yi tunani a kaina daidai ne. Na baiwa Dr. Amir amsa a gajarce dan na daina kare kaina akan haukan da suka riga da suka lankaya min. Sai dai in karɓi kowanne magani da za a bani, amma ba zan sha yayi min illa ba, zubarwa zan dinga yi. Duk dabarar likitan na ce masa komai. A ƙarshe ma sai na fashe masa da kuka na ce, Doctor, na yarda da dukkan abin da suke ikirarin cewa na haukace, amma idan aka yi min auren dole zan kashe kaina. Yawwa, an zo wurin, in ji anti. Wato irin har na iso critical stage na depression mai sanya wa mara lafiya son illata kansa ko? A tunanin antifa. Dr. Amir ya sa biro a gefen kunnensa yana kallo na ya ce, kin iki gaya min abin da ke damun ki, ni kuma na san lafiyar ki kalau ko da kika yi maganar suicide, amma kullum ki tuna ke din musulma ce wadda ta yarda da Allah subhanahu wata'ala ke bayarwa kuma shi ke hanawa, sannan shi ne yayi umarni da mu yi wa iyayenmu biyayya. Kina cikin soyayya ko? Na daga ido na dube shi, ban ce eh ba, ban kuma ce a'a ba. Na yi alƙawarin ba zan ƙara maganar dream husband ɗina da kowa ba, zan yi abin da zai bani kwanciyar hankali ne kawai, wato neman sa. Doctor ya ce, Aisha Siyama, ki manta da shi kin ji, ki fuskanci exam ɗinki domin ita ce future ɗinki, ki wa iyayenki biyayya, ki daina stressin kwakwalwarki don Allah. Har yanzu ke ƙaramar yarinya ce, yanzu ne kike da damar gina rayuwarki, kar ki bari damar ta wuce a banza cikin mafarkin da ba lallai ya koma gaskiya ba. Gyaɗa masa kai kawai na yi, fata na ya sallame mu. Ya duba anti Wasila ya ce, yarinyar ki bata tare da komai, bata tare da kowanne rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, amma tana buƙatar hutu sosai kamar bacci mai tsawo don stress ya mata yawa sakamakon abin da ta sa wa ranta. Idan ta yi barci sosai za ta samu nutsuwar zuciya, don haka zan mata allurar bacci ne kawai in bata simple drug wanda zai sa ta huta sosai. Anti Wasila ta yi ajiyar zuciya ta ce, doctor, kana ji fa tana maganar suicide kuma kana kira mata lafiya. Doctor ya ce, ina so in faɗa miki cewar kada ku yi mata auren dole tunda ba ta so. Abin da ya fi suicide ma mata suna yi akan auren dole, wasu su sanya kansu a prostitution ko barin gida. Don haka don Allah ku barta ta nutsu, ku ba ta dama ta manta da shi a hankali. An ta ce, doctor, tun zuwa na gidan mahaifinta take maganar mutumin nan da take so. Ka taba ji an so gaibu? Ana neman shekaru 5 yanzu bata taba dainawa ba fa, don haka bana jin za ta daina din, ko barcin kwana 1000 za ta yi. Dr. Amir ya ce, Siyama ina yake? Kin taba haɗuwa da shi kuwa? Hawaye ne suka cika idanuwa na suka soma ɗigowa saboda yanda yi maganar cikin.
Damuwa da damuwa ta da nuna concern. Na ce, "Gaskiya ban san shi ba, doctor, ban taɓa ganin sa ba." Doctor ya ce, "Ki bani izini in zama abokin shawarar ki a kansa. Wato komai kika ji ni zaki kira ki gaya wa, ba kowa ba. Sannan kafin ki aiwatar da komai a kansa ki fara shawara da ni. Ina tare da ke, Siyama. Lafiyar ki kalau, amma kina so ki sanya kanki cikin damuwa wanda harshen lafiyar da suke zargi ya same ki. A zahiri abin da muka saka a ran mu shi muke kwanciya da shi, shi muke gani a cikin barcin mu, amma babu wani mutum da yake zuwar miki a mafarki face imagination da kika daɗe kina sanya wa ranki. Zaki iya raba kanki da wannan fantasy ɗin ta hanyar treatment ɗin fatar baki kaɗai wadda zan ɗora ki a kai don kada ya zamo miki lahani ga ƙwaƙwalwa. Gashi kuma doctor, bana buƙatar cire mafarkan nan nawa a raina saboda ina jin daɗin su. Na fi so in ci gaba da rayuwa cikin mafarkaina, sun fi min komai daɗi domin suna ɗebe min kewar jiransa. Na tabbatar ko ba daɗe ko ba jima jikina na bani zai zo. Mafarkan da kake son raba ni da su suna taya ni jiransa. Ba ni kaɗai nake wannan wahalar ba, likita. Ka yarda da ni, ba ƙoshin wahala nake ba kamar yadda kake zato. Na tabbatar zuciyoyinmu are jointly connected internally." Dr. Amir ya yi murmushi ya miƙe yana haɗa allura. Ya gama fahimtar dukkan abin da yake son fahimta, kuma ya sani wannan tunanin nata na shekara da shekaru ba zai yiwu a raba ta da su farar ɗaya ba har sai idan ta samu actualizing ɗinsu. Sai da ya gama haɗawa ya dawo ya ce, "Ba na hannunki, Siyama, zan miki allurar da ta saka ki samun isasshen bacci." Ai kuwa tunda muka shiga mota nake ta barci. Allah ya so ni gobe da jibi duka babu fefa. Lallai barci rahama ne kuma ni'ima ne ga ɗan adam. Kuma yinsa da ban yi kwana 2 ba shine ya taimaka wajen sake burgita ni. Abba ne ya duba anti da ke ƙoƙarin shirya masa abinci ya ce, "Ina yar taki ne? Tun jiya ban ganta ba. Likita ya mata allurar bacci. Ba ta da lafiya ne?" Ya tambaya yana yamutsa fuska. Anta ce, "Lafiyar ta kalau, stress ne na jarrabawa kawai. Shine na sa aka yi mata allurar bacci don ta huta sosai." Abba ya ce, "Amma an fi son bacci natural. Yin allura dan kawai a yi bacci kamar akwai damuwa." Ta ce, "Likitan da ya yi mata ya san abin da yake yi. Wajen psychiatrist na kaita. Ko ba komai yanzu hankali na ya kwanta tunda na tabbatar Siyama ba ta da taɓin hankali kuma ba ta da aljanin dare as well. Imagination ne da ta tana sakawa a ranta yake zamar mata mafarki. Sai tsabagen iya shege kuma ba," in ji Abba cikin takaici. Ni kuma na fi kowa iya shegantaka, da ni take zancen. Ko lefe ba zan mata ba. Duniya mai abin mamaki, zuciya mugun nama mai kawace kawacen banza. Allah ka shirya min Siyama, ka fidda rabon shaidan daga zuciyarta. Anti ta amsa da amin ta ce, "Amma Abba, dan Allah likita ya roki a ɗaga auren, kada a yi shi a yanzu. A ƙara bata lokaci, zai yi counseling ɗinta ta manta da wancan ɗin." Aikin banza aikin wofi. Kada Allah ya sa ta manta da shi ko ma wane ne. Ta ɗauke shi su tafi gidan mijin tare. Ba da burin Siyama ta yi zurfin ilimi a hannuna. Gidan miji zan kai ta a wannan watan da za mu shiga. Duk wani nauyi da Allah ya ɗora min nata na sauke. A yanzu aure kawai ya rage, kuma zan tabbatar a hannu na gari na damƙa ta, babu ruwana da shirmanta. In ya so ta yi gunduwa gunduwa da Umar ɗin ta kawo min, ƙarewar rashin so kenan dai ko? Anti kasa magana ta yi, dan tsakanin uba da yar bata san waye fi wani taurin kai ba. Ba mamaki in ya kasance gadowa Siyaman ta yi. Kwanaki 3 ina bacci, sai dai anti ta ni ta bani fresh milk in sha in koma. Dama kuma cikin al'ada nake. Wani zubin sai ta zo da kanta ta kai ni ban ɗaki ta taimaka min na gyara jikina saboda na yin barcin da ke kaina. Ranar da barcin ya sake ni na koma na ƙarasa jarrabawoyina wanda babu laifi na ɗan amsa wasu domin na fara samun nutsuwa sosai. To a yau ne muka kammala makaranta, kowa ka gani cikin farin ciki mara misaltuwa yake, sai hotuna ake ɗauka da 'yan uwa da iyaye da ƙawaye. Anti ce da Sinadiya suka zo ɗauka na bayan mun yi sallama da Azima Ko'oji da sauran waɗanda muke mutunci da su, da alƙawarin zan je gidan su Azima idan na huta. Kai tsaye muka kama hanyar gida, amma anti sai ta ce Dr. Amir ya ce mu biya ta wajensa ya ƙara gani na. Ban ce komai ba, ko babu komai shine wanda ya wanke ni daga hauka a idanuwanta. Aisha Siyama, an gama jarrabawa lafiya ko? Ina fatan akwai improvement. Alhamdulillah doctor, na ɗan taɓuka a na ƙarshe ƙarshen. To wane course kike so zaki yi yanzu a jami'a? Babana ba zai bar ni ba, sai aure kenan ko? Na haɗiyi yawo da ƙyar, ji kake mukut. Kin ƙara yin mafarkinsa ne? Girgiza masa kai nai alamar a'a. Kawai dai na ji daɗin bacci na. Ya ce, "Masha Allah, kin karɓi maganar baban naki da muhimmanci yanzu ko? Ina maganar ta auren ɗan uwan naki." Shiru na yi ban ce masa komai ba. Shi da kansa ya ce min, "Prefer not to say." Na gyaɗa masa kai da sauri. Ya ce, "To yawan tunanin har yanzu yana nan?" Na ce, "Ba na tunanin komai tunda na gama barcin nan. Ni ina zargin ma ba allurar bacci ka yi min ba gaskiya. Damuwar ta yi nesa da zuciyata sosai. Ba na jin ɓacin rai sam ko wata damuwa. Sai an tada min maganar auren ya Umar." Doctor ya mai da hankalinsa ga anti ya ce, "Alhamdulillah. She has responded fully to the treatment made. Shawara ta ƙarshe ita ce ku haƙura da yi mata auren nan. If not, abin da ake gudu shi zai faru da Siyama, wato za ta taɓo." Anti Wasila ta yi zugum da ita ta ce, "Doctor, matsalar ba daga gare ni ba ne, ba kuma daga Umar ba ne.
Ne. Wallahi ya fi kowa damuwa da farin cikin 'yar uwarsa. Babansu ne matsalar, ba zai taɓa yarda da wannan shawarar ba. Na san shi sosai kamar tafin hannuna. In ya ce yes, to da gaske yana nufin yes ɗin. Babu gudu babu ja da baya, baya waiwayen abin da zai je ya dawo. Muna isowa gida, Abba na dawowa. Duk muka yi gare shi muna masa oyoyo. Ya dube ni sai ya ga na rame, ga idanuna sun zurma. Ya ce, "Jinya kika yi ne halan?" Girgiza kai na yi, ban ce masa komai ba. An ta ce, "Na gaya maka ai, ta yi jinyar baccin kwanaki 3." To Allah ya ƙara lafiya. Ya batun jarrabawa kuma, sai yaushe za a gama? An gama yau, ta faɗa da fargabar abin da zai biyo baya. Daidai sanda muka shiga cikin gidan, duk muka zazzauna akan leather seat na falon ƙasa. Abba ya buɗe briefcase ɗinsa, ya fiddo flight ticket guda biyu, ya miƙo wa anti. Ya ce, "Gashi nan, ticket ɗinku ne na tafiya Lagos gidan Adamu gobe. Za ku haɗu ke da matar Adamu ku yi siyayyar dukkan abin da ya dace na gidan Umar da Siyama. Ku kuma haɗa mata lefe irin wanda duk take so. Da na ce ba zan yi mata lefen ba, amma Ummati ta ƙi yarda. Rana ita yau da an sako masallaci ɗaurin auren su insha Allahu a Mambila." Ya kawo ɗaya daga cikin credit cards ɗinsa na bankin GT ya bata. Ya ce, "Abin da ke cikin nan ina ganin zai ishe ku sayayyar komai. A yi komai na hankali da kula, ba na son almubazzaranci." Hannu biyu anti ta sa ta karɓa tana faɗin, "A madadin Siyama, Allah ya saka da alkhairi." Ni kuwa sai na yi ƙasa da kaina. Da daddare na ba anti ɗakin ta, na same ta tana canza wa Nadiya diaper. Fuska ta babu walwala, na ce, "Anti, ni kan ba sai na bi ki Lagos ɗin nan ba. Ku je kawai, dukkan abin da kuka zaɓo zai min daidai." Hawaye suka balle min. Anti ta ce, "Saboda ba kya farin ciki ko saboda baki gode wa ƙoƙarin babanki ba?" Ta ce, "Anti," kafin na yi magana ta ce, "Siyama, ki shirya kayanki, za mu tashi Lagos gobe da safe insha Allahu. Za mu yi kwanaki 3, na san za su ishe mu mu gama dukkan abin da ya kai mu. Kwana ɗaya lefe, kwana ɗaya furniture da kayan kicin da labulaye. Nusra ta san ko ina a Lagos da inda za a samu komai mai kyawu, duka za ta raka mu." Juyawa ne kawai na fita ba tare na ƙara tankawa ba. Dan na san dukkan abin da zan faɗa ɗin turjiya ce, kuma ta nuna min ba za ta karɓi kowanne uzuri na ba. Na tashi da zazzafan zazzaɓi a safiyar washe gari, zazzaɓi mai zafi sosai har da jijjiga da kartar haƙora, wanda ya sa dole anti ta bar ni a gida ta tafi sayayyar kayan aure a Lagos don bata isa keta umarnin Abba ba. Ni kuma na shiga jinyar kaina da kaina, dan Abba ma baya gari, da gani sai Maryam. Ita take taimaka min da miƙo min dukkan abin da nake so ina daga kwance. Ta bani paracetamol na sha dan na ɗan ji dama dama. Wajen azahar na dafa mana noodles muka ci ni da ita. Nusra da Wasila ba inda ba su shiga sun fita ba a kasuwannin garin Lagos, suka haɗa lefe mai tsari, sannan kayan sakawa a gidan amarya. Kwanan anti 3 suka dawo, ashe har da ya Umar suka dawo gidan. Bai neme ni ba sai ana ɗaura aure saura kwana 5 muka haɗu a kicin yana shan ruwa daga fridge. Ni na san na rame sosai, amma da na dubi ya Umar sai na ga ya fi ni ramewa, ga kasumba ya bari a fuskarsa wadda a baya ba shi da ita, ya ƙara zama cikakken namiji. A zuwansa Lagos ma yan Abba ya yi masa tayin aiki da ofishinsu, ya ce shi a'a, ofishin sa Abba zai yi aiki saboda Abba ya kusa ritaya. Kaina a ƙasa na shiga kicin ɗin, na yi kamar ban gan shi ba, har zai fita sai ya dakata ya ce, "Baɗo, ko gaisuwa babu?" Muryarsa kamar ta wanda ke fama da mura. Na kasa kallon cikin idonsa don alƙawarin da ya yi min bai cika shi ba. Ya ce zai lallashi Abba kada a yi auren dole, amma ya kasa. Ga shirin angon cewa yake yi. Da ya ga ba zan gaishe shi ba kamar yadda na saba sai ya ce, "Kada ki damu fa Baɗo, ni ba bakon zafi ba ne. It is a promise, bayan auren mu ba zan zo inda kike ba. Ina nufin ba za mu haɗa shimfiɗa ba, dan na fahimci damuwarki kenan. Zan yi haƙuri, zan jure har ranar da zaki karɓe ni as a husband don raɗin kanki. Ranar ne zaki bambance da bambancin da ke tsakanin aya da tsakuwa. Soyayyar yaya da ta wani bare da kike underestimating ɗina a kansa. Zaki tabbatar soyayyar gaskiya ba a mafarki take gudana ba, a zahiri take, from theory to practice. Na tabbatar dream man ɗin naki bai fi ni komai ba, haka bai fi sauran maza mazantaka ba. Wataƙila ma," sai ya kyaɓe baki kafin ya yi ƙasa da murya kada wani ya ji abin da zai ce min. Kamar cikin raɗa ya ce, "Wataƙila ma Baɗo ko ƙwaƙƙwaran kissing bai iya ba, sai shegen tsayi kamar fatalwa da baƙar kalarsa da na fahimci su ne abubuwan da ke ruɗarki." Hannaye na biyu na saka na toshe kunnuwa na, na fita daga kicin ɗin ina mamakin sa. A baya idan wani ya ce min Umar zai iya irin waɗannan maganganun, ba zan taɓa yarda ba, saboda kallon wani kasurgumin shehin malami nake masa. A raina na yi murmushin tausayinsa saboda ya gama amanna da ya same ni ya gama. Shi yasa ba zai damu da abin da nake gudun aurensa a kansa ba, tunda ya san ko ba daɗe ko ba jama zan zama nasa. Na ce, "Ya Umar, da muguwar rawa gwammakin tashi, za mu ga wa za a kai gidanka, balle har a yi batun haɗa shimfiɗa ko akasinta. Bana yin magana don yaudarar kowa, amma tunda an zo wannan gejin zan yanke hukuncin da zuciyata ta fi amincewa da shi. Lokaci ya ƙure min da zan nemo ka dream husband, kamar komai ya ƙurace min muddin na bari aka ɗaura min auren nan. Suna maganar ɗaurin auren nan da kwanaki 3. Umar ba zai taɓa saki na ba.
Muddin igiyoyi na suka shiga hannunsa. Damuwa ta ɗaya ce, ina zan nemo ka? Anti ta gama shiryawa tsaf, shirin tafiya Mambila a washe gari, inda za a fara gudanar da bikinmu yadda al'adar garinmu ta Gembu ta tsara. Na tabbatar muddin na saka kafata a Gembu, ɗakin Ummati aka shafa min lalle, aure na da ya Umar ya gama tabbata. Mai iya raba Umar gida da Gembu da igiyar aure na kuwa sai dai mutuwa, balle in yi fatan zan shiga ne in fito a san da nake so. Ko in dream husband ɗina ya bayyana kansa, in bar Umar in koma masa. A halin yanzu kuwa ba na buƙatar auren kowa, na fi so in bar duniyar baki ɗaya in huta da azabar soyayyar da nake ɗanɗana, tunda ba ni da nasara a kanta. Da zai bayyana da ya bayyana haka kafin lokaci ya ƙure mana. Da in ganna a gidan ya Umar matsayin matar aurensa, gara in bi bayan mahaifiyata ko na samu cikar burina a aljanna, ko ma ya aure da wanda nake so a wata duniyar ba wannan tamun ba wadda muke ciki, tunda ya ki bayyana a duniyar har gashi za a yi min auren dole a dalilin sakaci irin nasa. Fiya-fiya tana tsinka hanji idan ta shiga jikin ɗan adam. Don haka Ummati, kada ki ƙara ajiye fiya-fiya a ɗaki saboda yaran makwabta da naki jikokin ƙanana da ke shigowa suna dabdala tsakiyar ɗaki. Na tuno wata magana da ta taɓa gudana tsakanin anti da Ummati a zuwan da muka yi mata yawon 40 ɗin Nadiya. Jamila ta ɗauko wata kwalba akan talabijin tana tambayar Ummati ko turaren ɗan duwala ne a ciki. Ummati ta ce a'a, fiya-fiya ce, maganin sauro ne. Maza ajiye ki je ki wanke hannunki. Abbana ya ce wai ko gawa ta sai an kai gidan Umar ko kafin a wuce da ita makabarta. To wataƙila ya faɗa da bakin mala'iku ne, domin furucin iyaye karɓaɓɓe ne, shi yasa ake so kowanne lokaci su dinga tauna kalamansa akan 'ya'yansu. Na zaɓi in sha fiya-fiya akan daina je zaman aure gidan wanda bana yi wa so na soyayya. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata. Zan baki masauki a zuci.